Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran namu na Hausa. A safiyar yau ne ɗaliban Jami'ar Abdou Moumouni suka yi taro akan abin da ya shafi Islam, inda suka yi ma maudu'in taron laƙani da "Islam, kwanciyar hankali da ci gaba". Ga dai ƙarin haske daga bakin Zabairu Amadu.
Kenan kuma wannan taron ya taho bisa maudu'i wanda anka ce za a yi shine kamar musulunci tushe na zaman lahiya kuma da tushe na ci gaba na ƙasa duka gaba ɗaya.
Me yasa kuka ɗauki wannan?
Wannan maudu'in mun ɗauke shi domin wanga lokacin da muke ciki yanzu, lokaci na waɗanda mutane sun ɗauki musulunci kamar abu na hitina waɗanda muke ne suke yi nan da nan. Wannan mun ɗauke shi domin mu nuna wa mutane cewa musuluncin ne abu na wanda shine tushe na zama lahiya, kuma idan ya zan babu zaman lahiya ba a iya ci gaba, domin wanda ba shi zaman lahiya ba da lokaci wanda za a ce a yi karatu, ya yi tunani, ya ta ya nemi arziki wanda za a samu ƙasa ta ci gaba. Shi na samu ka zaɓi wannan maudu'in.
Akwai wasu ayyuka da za ku kuma bayan wayan bayanai da aka
Bayan wannan bayanai akwai ayyuka waɗanda an ka tara. Maudu'in shi ba an rarraba shi kasu uku. Maudu'in na farko wanda za a yi shine wanda za a nuna ma ɗalibai da waɗanda sun ka taho cewa wannan musulunci shine tushe na zama lahiya. Sannan maudu'i na biyu zai ya zauwa za ya nuna mutane musuluncin nan yana taimakawa wajen ci gaba na al'umma dukkanin gaba ɗaya. Sannan maudu'i na uku za ya nuna mutane musulunci shine wannan ƙungiya wadda za ta nuna cewa a tahi gaba ɗaya, a ci gaba, a tsira tare. Bayan wannan akwai wasu abu da an ka tanadawa ɗalibai waɗanda annan, wanda akwai tserereniya wanda ake ce ma concours, waɗanda an ka tsara. Kenan ɗalibai za su taho, kowa shi nuna abin shi, shi nuna hazaƙar shi, shi nuna wa za ya iya tahowa na gaba. Kenan kowa akwai su fanni daban-daban da an kai. Kenan kuma ɗalibai sun zo sun ka gudunmawa, kowa ya yi. Akwai da dare wanda za a cewa dare na gobe kenan, wanda za a tahowa a fayyace a ce ga wanda ya zo na biyu, ga wanda ya zo na farko, ga wanda ya zo na biyu, har wanda ya zo na ƙarshe. Kenan waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda an ka tanada a wannan ranar. Kuma dai waɗannan abin ga wuri-wuri kamar wajen karatu, faculté-faculté da annan, su ma za su zauwa, kowane ya to ya nuna wagga faculté ga abubuwan da akwai, don waɗanda suka zo sabi a nuna musu cewa ga abin da ake yi cikin wannan makarancin ne, kuma ga yadda mutum ya kamata ya yi ya samu ya ida da su ya tafi gaba, domin ya samu ya ida karatun shi a cikin sauƙi da kuma a cikin lokaci wanda ya kamata, ba cikin an ɓata lokaci da yawa ba, tare da yardar Ubangiji.
A safiyar yau ne aka kawo ƙarshen taron da magajin babban birnin Yamai ya fara a ranar jiya tare da sa hannun ONG Imi Finance Holding domin kawo sauyi ma babban birnin Yamai dangane da abin da ya shafi harkar haske, wato lantarki mai amfani da hasken rana. Ga dai ƙarin haske kamar haka.
Yau da shekara kusan shekara 2 baya an samu tattaunawa tsakanin babbar da'irar birnin Yamai da ƙungiyar da ake ce ma IMI ta ƙasar Morocco sama waɗansu ayyuka da ya kamata a ce an gudanar da cikin babbar da'irar birnin Yamai. Sun shahi gine-gine, sun shahi gyaran corniche ta Yantala da ta Kwambo, da sun shahi kuma sa wutoci cikin gari na lampadaire kusan 20,000. Lalle jiya mun gayyato su, sun zo sun ga muna ƙarin bayani kan ayyukan da suke da buƙatar yi cikin nan babbar da'irar birnin Yamai. Kuma duk inda ya kamata a ce sun samo waɗansu gudunmuwar mutane, an same ta. Yau mun tara babban conseil na babbar da'irar birnin Yamai don saboda mu tattauna. A jimilce gaba ɗaya duk conseil na da'irar birnin Yamai sun aminta kan wannan aikin da ya kamata a ce an yi. Don sun ba mu izinin cewa mu je mu goga takarda da sunan da'irar babban birnin Yamai don saboda a ce ayyukan nan an wara su cikin ci gaba mutanen Yamai in Allah ya raida. Lalle mutanen Nijar da mun ka saurare su, abu da ƙara ƙara mana farin ciki shine cewa sun ɗauki ƙudurin cewa ma'aikatansu wai ba daga waje za su hito da su ba, nan 'yan ƙasar Nijar ne. In an ɗauka daga ingénieur civil, daga architect, Daga ma'aikata hannu kuma lebura da sauransu duka da ƴan Nijar. Bancin haka ma, cikin wannan tahiya akwai kayan da ya kamata a ce an yi aiki da su. Lalle kayan nan wai ba daga waje za su hito da su ba, a'a, nan ma za a ƙirƙiro kamfani wanda zai kula da sarrafa waɗannan kaya in Allah ya yarda, saboda aiki da su. Kenan kun ga moriyar mai yawa ce ƙwarai in Allah ya yarda. In Allah ya yarda kuma tattalin arziki na babbar da'irar birnin Yamai za ya bunƙasa in da yardar Allah.
Ƙungiyar farar hula wacce ake kira da Rotab da kuma ƙungiyar mai kokowa da cin hanci da rashawa wacce ake kira da Réseau Nigérien Corruption a ranar jiya suka yi taro dangane da abin da ya shafi harkar cin hanci da rashawa. Ga dai ƙarin haske a cikin wannan labarin.
Kowa kuma yana kokowa da cin hanci da rashawa. Yanzu sai muka yi lissahi, muka ce a yi haɗin gwiwa. Cikin haɗin gwiwa nan kowa ya zo mu kama tare mu ciwo wannan ciwo da ake ce mishi cin hanci da rashawa wanda yake hana ƙasarmu ya ci gaba. Muka yi lissahi, yanzu mun yarda, kowa ya zo ya yarda. Yanzu za mu kama aiki, za mu kama gwagwarmawa kowa da kowa don wannan mu kare shi. Kun gani, kowa bai kai ba yanzu a kwatanta ma 'yan ƙasa akwai cin hanci da rashawa. Kowa yana ganin shi. Ka gani ma'aikacin gwamnati, kun an san kuma nawa ne yake samu albashi, kuma a gane shi da babban gida, kuma a gane shi yana kashe kuɗi. An san dai wannan kuɗi ba nashi ne ba, tun dai bai da mashin da yake mishi fabrikan biyan nan. Don saboda shine yanzu kowa ya gane akwai cin hanci, amma za mu ɗauki waɗannan dosiye-dosiye da muka samu sai mu kai wajen koti. In kotinmu mun sani, menene ana ce musu, 'yan siyasa. 'Yan siyasa suna sa hankinsu cikin, suna hana kotu shi aikin shi. In mun gani a nan ga Nijar ba a yi, sai mu kai shi ƙasashen waje don wannan abu a ciwon kanshi. Mun kai dosiye da yawa a nan ga, saura kuma mun kai su can CEDEAO, mun kai su can Faransi. Insha Allah, barayin ƙasa sai sun gane mu. Insha Allah kuma da taron haɗin gwiwa da muka yi nan sai sun gani, sai mun hana abin da suke nan a
A safiyar jiya ne kamfanin jigila na al'umma na Sonitrav suka yi taron manema labarai dangance da sabon tsarin da suka ƙirƙiro wa matafiya a kan yanayin lokutan balaguro daga ranar Litinin zuwa ranar Lahadi kowace ƙarfe 8 na safiya inda motocinsu suka iya balaguro. Ga dai ƙarin haske daga bakin ɗaya daga cikin 'yan kamfani.
Déjà abun da ya fara ya riga ya fara tun jiya. Départ Maradi, Niamey Maradi à 8h30 insha Allah. Parce que yanzu ma à l'instant ga mota nan za ta tafiya Niamey Maradi yanzu.
Wani kira ne za ku yi ma client?
Muna kira client da duk mai niyya, mu yi yanzu tsaye muke. Parce que duk abin da client ke so shi muke so. Kuma duk tanadin wasu motoci mun yi musu shi déjà. Kenan su zo da gaugawa, kuma su zo.
Yanzu kun hidda départ 8h30. Akwai départ 4h?
Akwai départ in 4 heures, eh.
Gwada ma client.
Wannan duk ba a hidda départ in 4 heures ba. Kamar an ƙara départ ne bisa départ in 4 heures. Kenan akwai départ in 4 heures, akwai départ in 8 heures, 8h30.
To madalla, masu kallon da saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na ranar yau. A madadin abokan aikina da suka dafa min, ni Sa'atu Ibrahim da na shirya na gabatar muku da labaran, a nan nake ce muku mu huta lafiya, ma'assalam.
Ya bismillah.